Yana daga cikin sirrin rayuwa, sirrin rayuwa shine qiyamul layli. Wannan kuma sai wadda Allah ya buɗe kirjinsa. Duka alkhairin duniya da lahira Ubangiji ya sa shi a cikin qiyamul layli, musamman ƙarshen dare. Musamman ƙarshen dare. Qiyamul layli, Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum. Yana daga cikin alama da kai kanka da ka gane alaƙarka da Allah ta yi baya-baya, kaga baka iya tashi kai sallah cikin dare. Idan Allah na son bawa, na ɗaya daga cikin baiwar da Allah ke mishi shine sallan dare. Jama'a, sallan dare sirrurruka ne na nasarar duniya da lahira. Duk abin da za ka buƙata a gun Allah a kowane lokaci ƙwanƙwasawa za ka yi, a wannan lokacin kuma shi yake ƙwanƙwasa maka. Duk abin da za ka nema a lokacin shi yake cewa in gafara ne ka tashi in gafarta maka. Idan wata buƙata kake da shi ka tashi in biya maka. Idan kana so ka roƙi wani abu a baka, ka tashi ka roƙa na baka. Banda wannan lokacin, dukkan sauran lokuta, dukkan sauran lokuta kai za ka yi ta fafata. Shi yasa ka duba duk inda Allah ya zo magana akan bayi nagartattu waɗanda suka rabauta duniya da lahira, za ka samu cikin al'amarinsu akwai ƙiyamun laili. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akidina ma atahum rabbuhum.
جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce suna cikin gidajen aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan mare-mari na cikin gidan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna tawalwala da abin da Allah ya ba su a gidan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum, sun karɓa duk abin da Allah ya ba su na jin daɗin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika musinin. Allah ya ce to amma fa kafin su iso aljanna, Allah ya ce sun kasance suna kyautatawa. Kamar wani ne ya ce Allah to me kyautatawan? Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ay ma yanamun. Allah ya ce in dare yayi lokaci kaɗan suke samu su yi bacci. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Allah ce kaɗan ne, kaɗan ne cikin dare suke samun su kwanta. A suratul Sajda ya ce innama yu'minu bi ayatina
آياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Nan ma ya ce tatajafa junubuhum anil madaji.
جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce innama yu'minu bi ayatina, iyakar waɗanda suke imani da ayoyinmu, in an gaya musu su yi su yi, su bari su bari, idan an gaya musu su ba da gaskiya, iyakar waɗanda suke imani da ayoyinmu, allazina idza zukiru biha, su ne waɗanda in aka musu wa'azi da ayoyinmu, karru sujjadan, sukan faɗi su yi sujuda, karru sujjadan, sukan faɗi su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu, wa hum la yastakbirun. Allah ce ba su girman kai wajen karɓan gaskiya, ba su girman kai wajen bauta mana. Tatajafa junubuhum anil madaji, Allah ce haƙarƙarin su yakan yi nesa da wajen kwanciya in dare yayi. Me suke Allah? Ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bautar Allah, suna roƙon Allah saboda tsoron azabar Allah da kuma fatan rahamar Allah. Ba shine zumu karanta a nan ba? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su, Allah yake suna ciyarwa.
Jama'a, mun fahimta? Ƙiyamun laili akwai sirruka a ciki. Duk juyi karka yadda ka dinga shanye wannan daren. Ka san akwai fatawar su doctor, da daddare ka dinga samun awa 7 masu kyau kana bacci. Eh to, awa 7 ɗin nan ka rage waɗansu a kailula. Eh, da rana ka rage hanya, amma 7 da daddaren nan duka. Eh, ba doctor, doctor ya ce akwai matsala. Eh. Kaga yana daga cikin sirrin musulunci da ya nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, da ya yi fatawa akan kailula, ya ce ku dinga kailula da rana. Malamai suka ce saboda zai rage maka nauyin baccin dare, jikin zai huta. In dare yayi, duk abin da ya samu na baccin zai wadatu, zai wadatu, zai wadatu. Alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Qilu, ya ce fa inna shaytana la yaqil. Ku dinga kailula, ya ce shaytan baya kailula. Yana daga cikin sirrin kailula da malamai suka tattauna shine saboda in zaka tashi da daddare, duk abin da ka samu na baccin dare jikin zai wadatu da shi, saboda an samu kailula. Lokacin da Allah zai rantsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, abin da ya fara ce mishi: ya ayyuhal muzammil.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wadda ya lulluɓa bayan dawowan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kogon Hira. Qumil laila illa qalila. Allah ya ce ka tashi ka yi sallar dare, abinda za ka rage madaran kankanin lokaci. Nisfahu, Allah ya ce ko ka yi rabin dare, a winkus minhu qalila, ko ka rage wani abu a rabin daren, ka sallaci 1 over 3 na dare din, au zidi alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren, ko au zid alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren. Ma'ana qumil laila illa qalila, nisfahu, a raba dare biyu, aw inqus minhu qalila, ko ayi kaso ɗaya cikin ukun dare, aw zidi alaihi, ko ayi kaso biyu cikin ukun dare, wa rattilil qur'ana tartila. Allah ce amma dai ayi karatu da kyau. Kamar wani ne ya ce, Allah, me zai faru? Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ce za mu saukar maka da wani magana mai nauyi. To shi qiyamul laili kaman turki ne. Idan mutum ya tsayi a qiyamul laili, ba abinda zai yi galaba da shi, zai galaba a kansa a addini. Amma in ka sake qiyamul laili, kaga jam'i wannan da kake gani wasa wasa, jam'i sai ya gagare ka. Shi ƙiyamun laili kamar turke ne na kafe ka akan addini. Idan mutum ya kafu da ƙiyamun laili, duk abin da ya zo, duk nauyin abin zai tashi da shi. Qumil laila illa qalila. Allah ya ce kayi ta ƙiyamun laili, kayi ta sallan dare, abinda za ka rage na lokaci ma dare ɗan kaɗan. Nisfahu, kayi rabin dare, a winqus minhu qalila, ko ka rage wani abu a rabin daren, aw zidi alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren, warattilil qur'ana tartila, ai karanta alqur'ani daki daki. Allah, idan ne qiyamul lailin me zai faru? Yace inna sanulqi alayka qawlan saqila. Allah ce za mu saukar maka da wani magana mai nauyi. Jama'a, mun fahimta? Rahama ce, jin ƙai ne. Karka dinga wasa da sallan dare.